Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala al-Mustafa. Amma ba'd ayyuhal ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A dawowar karatunmu wanda ya ɗauki lokaci li zurufin ƙahira, ba mu samu damar ci gaba da karatunmu na Mustalah al-Hadith. Amma alhamdulillahi ya dawo yanzu kamar yadda aka saba. A darasin da ya gabata mun yi bayani akan jimlatan, mun yi bayani akan hadisi al-maqbul, rabe-raben hadisi. Muka ce ya kasu zuwa mutawatir da al-ahad. Mun yi mutawatir kuma ahadin ma mun yi shi. To yau muna cikin ahad, al-ahad. Shine malam ya ce kadiba littafi Taysir Mustalah al-Hadisi na Dr. Mahmud Tahan, za ka samu wannan ibara kamar shafi 32 ko da uku muke ciki yanzu. Ya ce taqsimu khabar al-ahad bin nisbati ila quwwatihi wa da'afihi. Yanqasimu khabar al-ahad min mashhurin wa azizin wa gharibin bin nisbati ila quwwatihi wa da'afihi ila qismaini wa huma: alif maqbul, wa huwa ma tarajjaha sidqul mukhbir bihi wa hukmuhu wujub al-ihtijaj bihi wal amal bihi. Ba mardudun, wa huwa ma lam yatarajjah sidqul mukhbir bihi wa hukmuhu annahu la yuhtaju bihi wa la yajibu al-amalu bihi. ولكل من المقبول والمردود أقسام وتفاصيل سأذكرها في فصلين مستقلين إن شاء الله تعالى. Malam ya gaya muna a wannan karatun namu a taƙaice, ya ce khabarul ahad, mun ce khabarul ahad, khabarul mutawatir da shi yufid ilmul yaqin, kuma wajibi ne a aiki da shi, kuma sahihi ne shi, baya da wani magana. Dama ce ku ce duka a cikin khabarul ahad ne yake ciki. To shi khabarul ahad bayan mun ce sun rabu ila al-mutawatir wa ila al-ahad, to shi ahadi kansa in kasama bin nisba ila quwwatihi wa da'afi, shi ma kansa ya rarraba ta ƙarfinsa da rauninsa, ya rarraba. Misali, yanqasimu khabarul ahad min mashhurin wa azizin wa gharibin bin nisba ila quwwatihi wa da'afihi ila qismaini wa huma. Da mun gaya muku shi khabarul ahad min haisu wusulihi ilaina ya kakkasu zuwa ta yadda ya zo mana. Shi khabarul ahad ya zo mana ne ta hanyar ko dai a ce mashhur, ko a ce garibi, ko kuma a ce azizi. Wannan su ne hanyoyin da al-khabar al-ahadi ya zo muna. To shi bayan wannan rabe-rabe na mashhur da garib da azizi, shi kanshi dunkulensu duka da azizin da garibin da mashhurin duka sun rarraba ila qismaini, sun rarraba kashe biyu. Khabar al-ahadi ba da nau'insa duka guda uku, khabar mashhur, aziz, garib, sun kasu kashe biyu. Na farko daga ciki alif, malam ya ce maqbul, akwai wanda ake karɓa. Hadisi ne khabar al-ahad ne amma maqbul ne. Lesh kana maqbul? Li'annahu tarajjah. Malam ya ce wa huwa ma tarajjaha sidqul mukhbir bihi, shine abunda gaskiyar wanda ya ba da labarin hadisin tarrin jaya, wanda ya ce haddasana fulan an fulan an fulan, au akhbarana fulan an fulan, au anba'ana fulan an fulan. To shi wanda ya ce akhbarana ko haddasana ko anba'ana ɗin nan, gaskiyarsa ta fi ƙarfi bisa ga rashin gaskiyarsa. Shine ma tarajjaha sidqul mukhbir bihi, shine rawi wanda gaskiyarsa ta bayyana kuma ta zama ita ce rajiha akan rashin gaskiyarsa. To wannan rawin za a karɓi hadisinsa. Saboda me? Saboda tarajjaha sidquhu. Ya ake gane sidiq na rawi? Shine malaman jarhu wa ta'dil, malamai magabata irin su Ali ibn al-Madini, Yahya ibn Ma'in, Ahmad ibn Hanbal da sauran manya-manyan jihaba min ulama za su ce wannan sabat ne ko wannan siƙa ne ko mislu haza la yus'alu anhu. To kaga wannan duk wanda ya samu wannan yabo irin wannan, to wannan mutum mai ƙarfi ne, ana karɓa hadisinsa sosai fa.
Saboda ya samu yabo, an ce tabbatacce ne, mai gaskiya ne, kai ba a tambayawa ne wa irin su, ba a tambayar su, sun wuce tambaya. To wannan gaskiyarsa ta rinjaye rashin gaskiyarsa, saboda haka hadisinsa ana karɓarsa, hadisin da ya ruwaito. Kuma shine hadisin da muka yi bayani, mattasala sanaduhu bi naqali idabid al-adl an mislihi min awwalihi ila muntahahu min ghairi shuzuz wala illa. To wannan mutumin da ya yi irin wannan ruwaya daga na samansa, shi ma haka daga na samansa adili, na samansa adili, yadda na farko yake, na biyu haka yake, na uku haka yake, na uku, na huɗu, duka har zuwa ƙarshen dai wannan sanad. To wannan mutanen ana karɓa hadisinsu in dai babu shuzuzi, babu illa. Shuzuzi mun yi muku bayani shine mukhalafatun rawi liman huwa awsaqa minhu. Idza kana rawi yarwi yukhalifu siqat, to wannan hadisin shaz ne. Ko kuma illa, illa shine sababun khafi yaqda fi sihhatil hadis, wani aibi ne boyayye ba a zahiru minal, za ga zahirin me ake cewa, zahirin abun za ga cewa assalamatu minhu, amma kuma akwai illa khafiya ɓoye a cikinsa. To wannan in akwai illa ko shi zuzu, shi ma wannan hadisin ba za a karɓe shi ba. To wannan shine. To saboda haka hadisi al-ahadi ya kasu kashi biyu, akwai wanda ake karɓa, akwai wanda ba a karɓa. Wanda ake karɓa shine ma tarajjaha sidiqul mukhbiru bihi, wanda gaskiyar mai faɗa ta bayyana. Kamar yadda muka ba da misali, siƙa ne, sabat ne, misluhu la yus'alu anhu, to wannan ana karɓa hadisinsa. Wa hukmuhu wujubul ihtijaj bihi wal amal bihi, abin da a hukuncin wannan hadisi ahadi, tabbas za a yi hujja da shi, ana hujja da shi. Zaka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fi ma rawahu fulan an fulan an fulan an fulan annahu sallallahu alaihi wasallama qala kaza fi mas'alati kaza, wani ya ruwaito kaza, annabi ya ce kaza, to za a yi hujja da shi. Al'amal kuma za a yi aiki da shi fi fada'il al'amal, fil a'mal, fil aqaid, duka za a yi aiki da shi. Za a yi aiki da shi a wurin aqida, a wurin ayyuka na yau da kullum, ko ya ayyukan suke, ko na wajibai ko na mustahabbai, duka za a yi amfani da wannan hadisi ne. Bi ma'ana ya zama hujja, ana aiki da shi. Da fatan mun fahimta. Habarul ahad idza tarajjaha sidqul mukhbiru bihi, ana hujja da shi kuma ana aiki da shi. Wannan shine hukunci. Sai na biyu ba mardudun, hadisin da yake mardud, alhadisin li yurad, wanda ba a karɓar shi, za a maisuwa shi ga wanda ya ruwaito shi. Wa huwa ma lam yatarajjaha sidqul mukhbir bihi, shine hadisin da gaskiyar wanda ya ba da labarin wannan hadisi bata tabbata ba. To tunda baya da gaskiya, kaga ba za a karɓi hadisin sa ba. Gaskiyar shi bata tabbata ba, rashin gaskiyarsa shi ya tabbata. Saboda zaka ji malamai suna cewa yarwil manakir, yarwi al manakir, ko kuma su ce lahu awham, lahu awham, ko kuma ikhtalata bi akhira, ko kuma zaka ji malamai suna cewa wadda ko kazzab. Kaga wanda yake da irin wannan sifofi yana ƙaga ma manya magabata ya ce sun faɗa, ko yana rikitar da hadisan manya, yana sa hadisansa ko yana sa wasu abubuwa, ko yana ruwaito hadisai manakir, wannan duka ba za a karɓe shi hadisinsa ba, saboda rashin gaskiyarsa ya rinjayi gaskiyarsa, inda yake ruwaito hadisan da ake kyama, kuma yana kuma shi ko ya ikhtilati a ƙarshensa ya rikirkita, ko kuma yana ƙarya, ko yana ƙaga hadisi, to duk wannan ba za a karɓe shi ba, ba za a karɓi hadisinsa ba. To saboda haka wannan hadisi mardudu ake kiransa. Hadisi ahadi wanda wadda ko kazzab ko Allah ya yarwil manakiri yake ruwaito shi, wannan hadisi ba a karɓar shi, mardud ne, yuraddu ila sahibi, la yu'mal bihi. Malam ya ce, malam ya tarajjaha sidiqul mukhbirhi wa hukmuhu. To menene hukuncin hadisin man yarwil manakir ko kuma mallahu awham? Malam ya ce hukumu annahu la yuhtajju bihi, ba za a yi hujja da shi ba. Za ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, a'a, ba za ka yi ba, saboda marashi gaskiya ne shi rawin ba, shi rawin ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma sahabin da aka liƙa ba, a'a, silsilatul ruwa ɗin nan dai shi rawin dai ba sahabi ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Nan matsala take ga rawi, ba sahabi ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, ba su matsala take, rawil hadis shi yake da matsala. To saboda haka hukumu annahu la yuhtajju bihi, ba a Hujja da shi. Wala yajibu al'amalu bihi, baya wajaba a yi aiki da shi. La fil aqaid wala fil fada'il, ba aiki da shi ko ga aqida ko ga ayyuka, ko da mustahabbi ne ba aiki da shi, ko aiki ne mustahabbi na neman lada, ba aiki da wannan hadisi. Wa likulli min al maqbul wal mardud aqsam. Mala ya ce kowanne hadisi maqbuli da hadisi mardud suna da aqsam wa tafasil, suna da rabe-rabe, suna da bambance-bambance, ba wai ɗaya ba ne. Kowane yana da rabe-rabensa, yana da bambanci da wannan. Saskuruha fi faslain mustaqillain. Mala ya ce zan ambaci wannan a fasali biyu daban-daban, kowanne zan ambace shi daban-daban, insha Allah ta'ala, in Allah ya yarda. Saboda haka yau a darasinmu na yau mun fa'idantu da cewa habarul ahad bayan ya zo muna hanyar mashhuri da azizi da garibi, to ya kasu kashi biyu: akwai wanda ake karɓa, akwai wanda ba a karɓa. Wanda ake karɓa shine ma tarajjaha sidiqul mukhbiru bihi, wanda gaskiyan mai ba da labari ta bayyana, to wannan hadisi za a yi hujja da shi kuma za a yi aiki da shi. Kashi na biyu shine wanda rashin gaskiyar mai ruwaya ta bayyana. To rashin gaskiyar mai ruwaya ta bayyana, to wannan malam ya tarajjaha sidiqul mukhbiru bihi wa hukmu annahu la yuhtajju bihi wa la yu'mal bihi. Wannan abin da hukuncinsa ba a hujja da shi, ba a aiki da shi, ko a aqida ko a fadail al-amal, ba za a yi ba, ba za a yi aiki da wannan hadisi ba. Wannan hadisan kuma suna nan cike da yawa a cikin littattafai na malamai, sai dai a hankali a hankali akan ɗan yi bayani kuma akan fitar da su. Wannan shine akhir ma indana, da shi kuma muka zo ƙarshen wannan darasin namu na mustalahul hadis. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.